Da yawa kuma alhamdulillah, waɗannan abubuwa da Allah ya bashi baya rowa. Me Allah ya bashi? Farko basira da fahimta da ilimi da isarwa da karatu da karantarwa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Saboda haka mun je mun taryo shi a Sheikh Dalha Abubakar Abdullahi Kantana, kuma gashi alhamdulillah ya iso wannan masallaci. Kuma ni gabatar da shi kawai dama zan yi, bai wuce kawai in yi masa buɗin cewa maudu'in wannan makon shine muhimmancin karɓar baƙi da kuma kyautatawa baƙi ɗin. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, ila akhir al hadith. Kuma ayoyi da hadisai da suka yi bayani akan muhimmancin tarbar baƙo, gaskiya mutanen Gombe muna ƙara addu'a Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Wani ya ce ya tuna mutanen Makka da mutanen Madina, idan ya zo wa'azin Gombe sai ya tuna yadda mutanen Madina suka karɓi mutanen Makka. To kuma mu alhamdulillah la hijrata ba'da al-fath, amma dai lura da cewa wannan bawan Allah zai ba mu mu sha kafin lokacin da zai ba mu mai yawa. Bismillah, Allah shiga mata malam.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya zurta mu da kasancewa a wannan babban birni na sunna, birnin Gombe, headquarter mulki ta jihar Gombe, ƙara masa taimako ya masa jagora. Wannan jiha ta Gombe, wajibi ne mu yi addu'a wa shugabanninmu da ke jagorantar wannan jiha a majalisar malamai, tun daga kan shi shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, babban malami wanda yake ba wa addinin musulunci gudunmawa dare da rana, da dukkan mataimakansa, da kuma shugabanni na gudanarwa a dukkan matakai, haka kuma da shugabanninmu na agaji, musamman a wannan gari muna da darakta janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka kara masa lafiya. Haka kuma iyayen ƙungiya, dattijai waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci suna wa addinin musulunci hidima, ga su nan muna zaune tare da su domin gabatar da sallah. Ina roƙon mana Allah gaba ɗaya, da matasa da dattijai, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, mazanmu da mata gaba ɗaya, kowa Allah ya taimake shi akan bukatunsa, ya kuma yafe mana manya-manyan zunubanmu da ƙanana, da dukan iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da kuma na jagoranci, musamman mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka sa ya huta, Allah ka yafe masa, da jikan malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da jikan malaminmu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ka yi musu jin kai, da sauran waɗanda ma ba mu ambata ba duka Allah ka gafarta musu. To Sheikh ya gabatar da ni domin in gabatar da nasiha na lokacin da ya rage mana kafin shigowar liman, kuma yana mana bayanin cewa darasin da ake so a bayar a yau shine muhimmancin tarban baki, kuma gashi ni ma ina cikin bakin. Kaga ina ganin wa'azin da malam yayi da hadisin da ya ja mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, da kuma ayar da ya hararo mana ta Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo wajensa, ya yi zaton masu cin abinci ne ya girmama su, da kuma tarihin da ya nuna mana wanda Ƙur'ani ya tabbatar dangane da hidimar da mutanen Madina suka yi wa mutanen Makka, har suka fifita gidajen su, ba da gidajensu wa mutanen Makka don ‘yan'uwantaka ta addini. A ina ganin sako akan muhimmancin tarban baki ya kai. Kuma dama mutanen Gombe akan haka aka san ku. Ba ku da buƙatar ma sai an ƙara cewa komai akan wannan, Allah ya ba da nasara. Sannan na biyu, mu mun san mutanen Gombe da tsayuwa akan aƙidar tauhidi. Domin mun san duk mutumin da aka raba shi da tauhidi ba a taimake shi ba. Akwai malamai da yawa da Allah ya jarrabe su da zamiya. An daɗe ana wa'azin nan da su, wasu da su aka fara, wasu lokacin farawa ma suna daga cikin shugabanni, wasu a wancan lokacin sun yi tashi akan wa'azin tauhidi. Amma da yake tabbata ta Allah ce, yanzu wasu sun koma suna ganin wa'azin tauhidin ma tsanantawa ne. Sai kaga malami ya zo yana cewa shi yana neman haɗin kan kowa da kowa, musulmai su haɗa kai. Ba shakka, duk wanda yake neman haɗin kai akan gaskiya, to muna kan gaba. Amma haɗin kai kawai na ruɗu da ruɗani, to insha Allahu banda ɗan Izala, balle ma na Gombe. Domin ba wanda zai zo ya kau da mu akan darasin tauhidi. Ko kun shirya barin tauhidin ne? Ba wanda ya isa ya zo ya kau da mu akan darasin tauhidi. Duk tawilin da zai yi, duk karatun da zai karanta, idan mun tashi muna da martanin da za mu maida masa. Saboda wani malami ya zo yana karantar da mutane, sai ya karanta wata aya da take cikin Suratul Zumar. Ayar da Allah ke cewa, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Sai ya ce gaba ɗaya addinin da annabawa suka zo da shi shine kar a raba kan mutane. Don haka shi bai ga dalilin mutum yana musulmi a ce ana kyamarsa ba. Bai ga dalilin mutum yana musulmi ana ce masa mushirki ba. Bai ga dalilin mutum yana musulmi a ce kaza kaza ba. Na saurare shi da ya yi karatun, sai ne masa addu'a, na ce to wannan mutumin ya faɗa cikin jarabawa, Allah ka kuɓutar da shi. Saboda wannan ayar, idan mutum zai fassara ta ba son zuciya, to babu ayar da ta nuna cewa ba a haɗin kai sai a tauhidi kamar wannan aya a cikin Alkur'ani. Me yasa? Dan shi abin da ya ɗauka, wala ta tafarraqu fihi, shi kawai kwayin ɗin da ya ɗauka kenan. To amma kafin a zo wala ta tafarraqu fihi, me Allah ɗin ya ce? Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Mun shar'anta muku addini abin da muka yi wasiya wa Annabi Nuhu da shi. Menene wasiyar da Allah ya wa Annabi Nuhu? Qur'ani ya gaya mana a wurare da yawa, amma ɗauko Suratu Nuhin kawai. Lokacin da Annabi Nuhu ya zo ya samu mutanensa, cewa ya yi kala ya qaumi inni lakum nazirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Kaga wasiyar da aka yi Annabi Nuhu shine ya kira mutanensa zuwa game bautawa Allah shi kadai, jin tsoron Allah shi kadai, kuma yin da'a wa Annabi Nuhu. Kaga an ibudullaha kenan, kar a yi shirka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce cewa sai Annabi Nuhu yake ce masu, ku daina bautawa abubuwan nan na ainihin gumaka da kuke bautawa. Suka zo suka ce, Nuhu, wannan addinin naka shine kake nufi mu bar abin bautan mu na Sawa'an da Wudda da na Nasara da shauransu? Annabi Nuhu ya ce da shi, Allah ya aiko ni. Suka ce, to wallahi ba za mu bi ka ba. Annabi Nuhu ya ce, to ba ni ba ku.
A sai kenan kun ga wasiyar da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ya bauta wa Allah hanyar Annabi Nuhu. Kuma Nuhu yana cewa ya qaumi an ibudullaha ma lakum min ilahin, ba ku da wani abun bauta sai shi. To idan yau aka samu musulmi wanda yake cewa shi musulmi ne amma ya riki wani abu ya mai da shi Allah, ya riki wani malami ya mai da shi annabi, kai akwai wanda yake cewa idan Allah ya saukar da Alkur'ani, idan muka duba muka ga inda bai yi daidai ba ma sai mu gyara. Kuma da sunan musulmi yake wannan magana. To duk wanda ya zo ya ce muku ku yi sassauci ku haɗa kai, to yana so ya rushe muku addinin ku ne. Ba karantar da ku ya zo yi ba, barna ya zo yi. Sannan kuma Allah ya ce wa Annabi wallazi auhayna ilaika, mun shar'anta muku a addini abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Me aka yi wahayi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Qur'ani ya gaya mana menene Allah ya masa wahayi, ya ce masa walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta, me zai faru? La yahbatanna amaluk. Saboda haka al-aqidatu awwalan wat tauhidu awwalan qabla as-salati was-siyami wal-istima'i wa kulli shay. Dole mutumin da ya san addini ba zai taɓa kaucewa daga turban Sheikh Ismail Idris ya ɗora mu akai ba. Ba zai taɓa kaucewa daga turban Sheikh Abubakar Ahmad Gumi da ya ɗora mu akai ba. Dan haka kuke gani waɗanda ba su gane ba, ka je duk inda ka je kai karatunka ka dawo, za ka cire mana ayoyin tauhidi ne Alkur'ani? To Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama la in asharakta, sai ka ce ai ana tsantawa ne. To me ya shirka? Zuwa wajen boka ma shirka ne in ji Annabi. Me ya shirka? Zuwa wajen ɗan duba ma shirka ne in ji Annabi. Me ya shirka? Neman haihuwa wajen aljani ma shirka ce in ji Annabi. Me ya shirka? Ka ɗauki shehin ka mai da shi annabi, ita ma shirka ce, don ka yi ashirku fin nubuwa. To duk waɗannan irin nau'o'in mushrikai, wani ya zo ya ce maka ya zuba su a zauren Ahlus sunna, to dama shi yana cikin zauren ne? Ai ba dama mutum ya yi shirka ka ce yana babban zauren Ahlus sunna, a zauren Ahlus shirki dai. Amma zauren Ahlus sunna shine wanda ya tattaro masu tauhidi. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi mun yi wahayi zuwa gare ka wa ilal ladhina min qablik, da waɗanda suka gabace ka, cewa me? La in asharakta, in ka kuskura kai shirka. Annabi yake ga wannan fa, la yahbatanna amalu, to aikin ka za su kwaci. To idan an gaya wa Annabi wannan, to kuma waye rage? Waye zai yi shirka aikin ce ci gaba da zama mai kyau? Waye zai yi shirka a cikin musulmi kuma ci gaba da zamowa musulmi? Dan haka kun ga haɗin kan da muke nema, wallahi banda mushrikai. Tsakaninmu da su wa'azi ne su gane tauhidi. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahim. Kuma wannan shari'ar da muka shar'anta maka ya Muhammad da kai da mutananka shi ne abin da muka yi wasiya wa Annabi Ibrahim da shi. Me ya kai wa Annabi Ibrahim wasiya da shi? Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana yana cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Kun ji wasu Annabi Ibrahim yana cewa babansa da ya haife shi, kai kuma ka zo ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka je nan, dan a ce kana da kirki dan ka taro jama'a. Wallahi kar ku yadda a raba ku da tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aiki sahabinsa Mu'adh ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, hadisi ingantacce, yana ce masa innaka tati qauman min ahlil kitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah. Shi yasa ba za ka samu ƙasar ɗin Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, da yake yawaita magana akan sallah ko azumi ba, yana wa'azi ne akan tauhidi, domin idan babu tauhidi to sallan ma ba ta da amfani, idan babu tauhidi azumin ma bai da amfani. Lokaci yayi ko? To saboda haka ƴan uwa musulmi, abinda muka faɗi daidai Allah ya karɓa mana, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.